To ita shi ɗan adam tun daga ranar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya kori Iblis daga rahama, Iblis kuma ya roƙi Allah alfarma cewa a masa sauraro kar a karɓi ransa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ubangiji shi kuma ya ce ya masa. Tun daga ranar shi kuma ya ce fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina, na rantse da bawaye ka sai na ɓadda su ga baki ɗaya. Ba saboda Adamu kaman haka ba, to duk ƴaƴansa sai na sa su sun zama kangararru irina. Yau amin sai ya wannan alƙawari. To amma ta ina yake samun nasara? Ta zuciya. Saboda ka ɗan adam yana da matsala. Matsalarsa ita ce Iblis da kuma zuciyarsa. Zuciya tana cike da wato sha'awance sha'awance iri-iri. Don abin in suka haɗu da Iblis shi kenan. Tun da yawan na alkawarin shi musifarsa da ƙiyayyarsa ba ta lafawa, kullum a rura take kamar garwashi, ko baya mantuwa. Sannan kuma an sallada shi a kan mutum, an ba shi iko ya shiga ko'ina a jikin ɗan adam ya abin da yake so, musamman ita zuciya. To don haka ɗan adam ya zama karan bara na Iblis, karan bara na sharri. Kuma Ubangiji ya alkawari cewa duk wanda ya bi Iblis ɗin to zai haɗa shi da Iblis ɗin ya saka su gida ɗaya. To menene gatan mutum shi tunda ya gamu da abokin yaƙi mai makamai isassu kuma wanda ya san sharri? To mai Ubangiji ya ba wa mutum shi wanda zai kare kansa daga wannan wanda zai iya fitowa a yaƙin? To ya ba shi abu uku. Abu na ɗaya, ya ba shi hankali, wanda wannan hankalin da shi ke tantance alheri da sharri, da shi ke tantance mai amfani da mara amfani. To idan ya samu tantancewa, to an samu abu na ɗaya, makami. Na biyu, ya ba shi irada, shine zai ɗau matsaya, zan yi ko ba zan yi ba. Wannan makami ne na yaƙi da Iblis. Idan ya gane abu mai sharri ne, zai ɗau mataki, ba zai ba kuma zai rusa shi. In ya gane mai alheri ne, zai ɗauki mataki, zai aiwatar. To sai na uku shine damir. Allah ya ba ɗan adam shine mutum ya zama yana da zuciya, ya san ciwon kansa, shine damiri, shine makami na uku. Idan ya yi mai kyau ya sani, in ya mara kyau ya sani. In ya rashin kyautawa, in damirin ya ce kai wani baka kyauta ba, ko Allah baka kyauta masa ba, ko ɗan uwanka mutum, sai ya dawo ya da na sani. To shi su ne makamai na yaƙi wanda ɗan adam Allah ya bashi zai iya yaƙa Iblis da su. Amma inda ba wa'annan, ɗan adam an fi ƙarfinsa. Amma in yi amfani da wa'annan makamai, shi ko zai cimma Iblis, ba zai iya samun nasara a kansa ba. Don Annabi Adamu alaihi da ya ci wannan itaciya, ai kaga Ubangiji ya ce fatalaka Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai, sai karɓa aka ba shi hanya ya tuba. Kuma shi da ita matar tasa sai ce rab zalamna anfusana, to damiri ne, ai ba mu kyauta ba. Duk wanda ya ce na tuba, to damirinsa ne yake gaya masa ba kyauta ba. Wanda ya ce amin afuwa, damirinsa ne. Wanda ya ce zan ɗora in gyara, damirinsa ne.